Kamata ki manta da Habib da duk wani al'amura da suka shafe shi.
Amma wai ke ban hana ki shiga min rayuwa ba? Kin san irin matsayin da Habib yake da shi a cikin raina?
Na sani. Shi yasa nake ƙoƙarin dawo da ke cikin hayyacinki.
Na ji, kuma na san da hakan. Dan baki san matsayin Habib bane a cikin raina, shi yasa kike wannan magana.
Tambayar ka nake, Alhaji.
ASP.
Ka amsa min tambaya ta kawai.
Wai me yasa kake so ka ringa dawa da hannun agogo baya ne?
Ban fahimce ka ba.
Habib ɗana ne. Ya za na kashe shi da hannuna? Menene ribar yin haka?
Ina da hujjoji da yawa da dalilai da yasa na faɗa maka haka. Duk wani ɗan adam da ka gani yana da dalilinsa na zaman shi a duniya. Za ka iya kashe Habib saboda dukiyarsa, za kuma ka iya kashe shi saboda.
Dakata, dakata, SP.
Ina sauraron ka, Alhaji.
Habib jinina ne, duk da ba na haife shi ba, amma ba taɓa sawa ya rasa ransa ba.
Alhaji, bayan Nadiya, ko akwai wani wanda ka sani sun taɓa samun saɓani da shi ko aboki bayan Nadiya?
Habib ba shi da abokin gaba, bai taɓa faɗa ba. Sai dai akwai wanda ya ƙullace shi, wanda ko ganin sa hanya yayi ji yake kamar ya kashe shi.
Wane ne shi?
Allah ya taimake ki. Dan ke daɗe, afuwan ban zo da wuri ba.
A'a wallahi ko kaɗan baka da matsala, Umar.
Bismillah, mu je ko?
SP, makaranta ɗaya suka yi da Habib, kuma unguwa ɗaya suka tashi. Tun suna yara ba sa jituwa. Baya ƙaunar ganin Habib kusa da shi, burinsa ya cutar da shi. Amma duk da wannan abin da yake nuna ma Habib, Habib bai taɓa ɗaga masa yatsa ba, saboda baya rigima, baya son hayaniya. Har suka girma baya son duk abin da Habib yake so. Sannan baya ƙaunar ci gaban shi. ASP, a gaban kowa yake nuna adawar shi da hasadar shi ƙiri-ƙiri. Akwai wata rana da ba zan taɓa mantawa ba. Habib ya samu ran shi a ɓace. Habib, ya na ganka haka? Mene ne ya faru? Ya ɓata maka rai.
Alhaji Jabir ne.
Jabir, mene ne kuma ya faru?
Alhaji Jabir ba shi da kirki. Tun muna yara muna makaranta yake zalunta ta. Amma nake haƙuri da shi ba wai don ya fi ƙarfina ba. Ni na tabbatar da cewa Jabir bai fi ƙarfina ba. Amma ina haƙuri da shi ne kawai saboda bai kamata mu je gaban mutane muna sa'insa ba. Duk wani abu da nake so Alhaji Jabir baya son shi. Duk wani mutum da yake so na Jabir baya ƙaunarsa.
Ya salam, menene kuma ya sake haɗa ku?
Jiya na to kawai ina tafiya a hanya. Jabir ya tare ni, ya sha gabana ya fara min maganganun da ya saba min irin su tun baya. Ina zuwa. Lafiya?
Kai ka isa lafiya ta kawo ni wurinka?
Jabir, me faru ne? Me nema?
Kar ka manta, duk lokacin da na ganka, wallahi sai in ji kamar ɗauki wuƙa in daɓa maka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Jabir, wai me ne maka ne?
Me na tare maka a wannan rayuwar ne?
Abubuwa da yawa. Babu wani abu da yake bakanta min rai in ganka kana cikin farin ciki. Raina yana ɓaci da fara'ar ka, Habib. Mata da yawa suna son ka, mata da yawa suna ƙina, mata da yawa suna son aurenka, mata da yawa suna gudun su aure ni. Me yasa? Habib, idan na tuna ratan da kai mun a rayuwa, wallahi sai in ji ban da abin ƙi wanda i wuce kai. Ka sha ƙwace mun budurwa tun muna firamare. Da ta ganka sai ta ƙyale ni domin kana cikin sabon uniform. Ina son ka sani a cikin shafukan gaba da ƙulla mugunta, wallahi baka ga komai ba. Ina son ka bani dama. A duk lokacin da ka bani damar kashe mutum guda a duniya, kar ka manta kai ne.
Wannan kalmomin bai kamata su fito daga bakinka ba. Ko kaɗan bai kamata su fito daga bakinka ba. Allahn da ya yo ni, shi ya yo ka. Kuma babu wanda ya fi wani a gurin Allah sai wanda ya fi wani tsoron Allah. Bai kamata wa'annan abubuwan har su zama maka abin da zaka kalle ni a matsayin makiyinka ba.
Dakata malam. Har yanzu akwai taban gabarka a cikin raina, kuma ba zai taɓa gogewa ba. Ka san da wannan. Don haka shirya. A shirye nake na ajiye wa rayuwarka tarihi na har abada.
Jabir, wai mene maka ne? Wai me na tare maka ne?
Ruhi, ruhi, ruhin mijina, ki haƙuri kin ji tawa.
Ni ban san wannan irin ƙiyayya Jabir yake mun bane. Amma Abba, me na tsare mishi?
Habib, baka tsare mishi komai ba, sai yana jin kamar ka zama cikas game da wani abin da yake so ya cimma a rayuwarsa. Ka san a rayuwa akwai mutane iri-iri masu halaye daban-daban da fahimtar abu a baibai. Habib, Jabir yana ƙin ka ne saboda ka bi shi komai. Ya kasa gane cewa kowa da irin matsayin da Allah yake aje shi a rayuwa.
Abba, ba na so wani abu ya same ni dalilin haka. Ba na son wani abu wanda zai zo ya raba ni da kai, Abba.
Habib, Jabir zai iya ƙoƙarinsa ne, amma bai sai abin da Allah ya rubuta masa a rayuwarsa ba. Saboda haka, ka kwantar da hankalinka, ka sa natsuwa a cikin rayuwarka. Babu abin da zai same ka, face abin da Allah ya tsara tun kafin zuwanka duniya.
Allah ya sa, Abba. Na kuma gode sosai.
Amin. Nasir tawa take?
Yanzu nan muka rabu da ita, har ma ta ce in gaishe ka.
Allah sarki, ina amsawa. Allah ya kai mu lokacin da bikin Habib ɗina.
SP. Shi ranar auren shi, ta ce ranar mutuwarsa. Shi ranar auren shi, ta ce ranar ta mantawa a rayuwa. Na ga auren Habib, na yi farin ciki, muna yi baƙin ciki duk a lokaci ɗaya.
Me yasa baka gaya mana haka tun wuri ba?
Ina kaina ne kulle. Sau damuwa rashin Habib duk shi har gitsa min rayuwa.
Ina son ganin shi cikin gaggawa. Tabbas ina buƙatar ganinsa. Gani na musamman. Yana ina?
Wai Hajjaji, na muka nufa ne?
Gidan gona.
Gidan gona kuma?
To mamakin me kake yi?
Ai Hajjaji, gani ne wajen ne kamar yana da haɗari.
To ai ni ɗin ne bana kasancewa a duk inda yake da hatsari. Kai dai ja mota mu tafi.
Shikenan. An gama, Hajjaji.
Ruhi, ruhi, ruhin mijina.
Tana da sammatsi sa. Duk inda ake tunanin ta kenan, in aka je sai a gabata nan. Abin da ya dame ni.
Kar ki damu. Duk sammatsinta sai ta zo gare mu. Domin ba za mu saurara ba ko mu bar bincikenta har sai ta zo gare mu.
Kwarai kuwa.
Ba ni da burin da ya wuce naga ta zo hannu, amma abin ya ci tura.
Kar ki damu, duk sammatsinta tilas sai ta zo hannunmu. Ba za mu saurara da bincike ba har sai ta zo gare mu. Za ta zo, kwantar da hankalinki, kamar yau ne za ki ganta a hannunmu.
Idan hakan ta faru, har marinta sai na yi, ladan wahalar da na sha.
To sai ki ƙara dagewa domin ki tabbatar da kin cika burinki.
Insha Allah.
Yanzu daga nan ina kika yi?
Gida zan je.
Okay.
Ruhin mijina.
La ilaha illallah wa sallam. Wato abokina, ana cikin bala'i fa. Wai yanzu a ce mutane sun bar tunanin ma ɗinka wani sabon kaya, ta abinci ake.
Ƙasar nan ta yi rikice fa, ta rikice, sai addu'a kawai.
Amma fa akwai matsala fa.
Wallahi.
Idan aka ci gaba a haka, wallahi mutane faɗuwa su dinga yi.
Wallahi talla, a tsaye a tsaye za ga mutum yana kawai ya ya.
Wa alaikum salam.
Barkan ku da barka. Na gajiya. Alhamdulillah. Na gajiya.
Alhamdulillah.
Da Allah tambaya nake.
Ok, har samu sani.
Da Allah Jabir fa?
Jabir. Amma shi ce ka zo ka tamshi nan gurin?
Ko da kawai dai na yi missing content nashi ne. So kuma na manta gidansu sai dai unguwarsu. Classmate ɗina ne.
Allah sarki, to gaskiya bai fiye zama a nan gurin ba. Allah bai fiye zama a nan ba.
Okay, to shikenan, sai an jima.
Amma wa za a ce mai?
Okay, ba matsala, zan dawo ai.
Ruhin mijina, ruhin mijina, ruhin mijina, ban yarda ya mace ba. Na jin mutane suna ta faɗin kayo macewa. Ni kwa na san ba ka ne ba tashi nawa.
Mutuwa in ta zo sun bata wucewa. Domin yau ina gani sai miyar kuɓewa. Ita ko mutuwa in ta zo bata sanarwa.
Ban yarda ɗauke ka ba can zuwa kushewa. Haba mijina tashi saboda ƙauna amshi. Ruwan zuma za na baka kashi.
La subhanallah.
Ɗana ne fa, ɗan autana ne.
Wannan garjejen ƙato haka.
Sahibul Muƙalƙal.
Ka fito ka gaya min gaskiyar abin da ka sani.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ni ban san wani tuggu da aka kulla ba.
Hankali na ba a kwance yake ba.
Sai in rufe ido na a matsayin ban gani ba.
Wato ainihin ka san tsiro kala-kala ne.
Musamman akan Hajiya.
Wannan idan ka yi shi zai yi amfani sosai.
Ustaz ne mai taka tsantsan ne, sannan kuma mai tsoron Allah ne, amma fa a zahiri, a baɗini kuwa zuciyarsa fal take da son abin duniya, amma a ƙarshe mai kwaɗayin ya jawo masa, duk a cikin shirin Sahibul Muƙalƙal.
Yanzu ba dan Allah ya kiyaye ba, da yanzu sai dai in farka an ganna a lahira.
Ban taɓa tunanin Hajiya ta san kamo yaro kamar ka ba wallahi.
Da ai ya kaɗan ka gani gundun gundun.
Ka fita daga cikin sabgar hajiyoyin nan.
Wallahi.
Wai sa bakinka a ciki?
Inda ba dan aure sunna ba ne ko.
Wallahi yanzu sai in samo tsabga in tsatsabga ma ita.
Ha baya Sahibul Muƙalƙal.
Ai wallahi ka gama da ni.
Ka tsaye da saje kamar na Allah.
Wallahi ba wannan magana.
Domin duk wanda ya ganka a haka ba zai tunanin kai ɗan musulmi ba ne.
Ka ga Mamuda.
Mamuda tsura kake kira na? Ina cikin babban matsala.
Ka taɓa mun waya?
Ba zai taɓa yiwuwa ba ai.
Kawai da ka aure Hajiya shikenan sai ka ƙyale ni kuma.
Har ya zo ya gaji da kirana ya tafi.
Minti ɗaya.
Ke kina yi mun faɗa.
Sai in ɗauke ki salin alin.
Saboda yana miki muzurai shi yasa kike jin tsoro ba za ki iya gaya min yadda aka yi ba?
Zan rayu da ke, zan mutu da ke.
Za ka rayu da ni, za ka mutu da ni.
Keɓewa da namijin da ba muharramin ki ba.
Zargi na kake yi?
Haramin ne a addini.
Kamfanin Brothers Oil Multimedia ke sake gabatar muku da wani sabon shiri, Fil Aleda, Sahibul Muƙalƙal.
Yaudararsa kawai ta yi da kuɗi ta aure su, shi kuma da yake kwaɗayayye ne ya biye mata.
Ya dinga kwana inda iyalai na suke?
Kawai sai abin da ta ga dama take masa.
Baligi kamar wannan.
Kada in ƙara zuwa in shiga cikin gidansa, wai saboda ina kalle masa mata.
Mamudan ne ya gaya maka wannan kalmar da bakinsa?
Wata ran zai iya ganin matata babu hijab.
Me a ciki?
Kai baka da hankali.
Sahibul Muƙalƙal. Shiryawa Alibet, mataimakin mai ba da umarni Bashir Ji Sharif.
Ya za ki fito haka san kankan ba tare da kin sa hijab ko niqab ba?
Babanka ne fa.
Shi baban an gaya miki na daban ne?
Ni fa babanka ne fa.
Zuciya ba ta da kashi ina gaya miki.
Nace ka ci gidanku nake da kai.
Ka shigo min gida sun kankan haka.
Kar ka manta fa.
Wato ainihin ban gaya maka ka dinga ba da gaba tsakaninka da hajiya ba.
Ba ka ga tsakanin ba?
Sahibul Muƙalƙal. Wannan shiri zai fara zuwar muku 1 ga watan Fabrairu a tashar Makira TV, kuma zai ci gaba da zuwa duk ranar Litinin. Sahibul Muƙalƙal.
To menene dalilin zuwanka gidana?
Duk duniya ban ga wani namiji da hajiya take ƙauna ba sama da kai.
Hasbunallah. Ko magana ba za ka yi min ba.
Amma ni baka da iko da ni.
Ka san shi ɗan ƙauye.
Yanzu hajiya a matsayina na mijinki.
Ina mijin yake?
Wato ainihin lissafi ni kawai kuma sai a lissafe ni?
Labari tsarawa tare da ba da umarnin shirin Malam Aminu Asram.
Welcome, welcome, welcome. Ba za ka fuskanci halin da nake ciki ba.
Cikin me yasa mace ta auri mutum?
Wane shege ne kuma?
Sahibul Muƙalƙal.
Burina shine ta ya zan yi in mallake ka a matsayin miji. Ya kamata ka ji tausayin zuciyata. Kai kaɗai ta sani, wallahi ina son ka.
Haba Ummi, ya kamata a ce zuwa yanzu kin yadda da ni. Kin ɗauki makullin zuciyar kin bani.
Lokaci bai ba, idan lokaci zan gaya maka kowace ce, domin ɗiya ce mai girma a wajena, 'yar karamci wacce ta san mutunci ga yakana ga kunya. Farin cikin da nake ciki ina dab da sanar da ita sirrin da yake cikin zuciyata.
Bar dai in ga maka Idris, ba wani magana ɓoye-ɓoye. Wannan yarinyar ita ce irin yarinyar da nake so na aura.
Ana wata ga wata.
Ummi, ina roƙonki. Kar ki zamanto mai raba soyayya da take tsakanin ɗa da uba. Please, kar ki zamanto annoba mai rusa dangi.
Idanuwana ba wanda suke son kalla idan ba kai ba Umar, ko da za su kira ni da butulu. Ba zan ji zafin haka ba, matuƙar zan same ka.
Ummi, ba za ki taɓa samu na ba.
Zan same ka Umar.
Ba zai yiwu ba.
Zai yiwu.
Character is like pregnancy, it cannot be hidden. Being a gentle and charismatic take this cherished girl into the dilemma of love. Serena Film Productions comes with another complicated love story. Muradi, Muradi.
Ina so Ummi ta dawo gidan nan da zama gaba ɗaya.
What? Abba, wallahi akwai matsala. A cikin biyu dole za a yi ɗaya. Wallahi idan na rasa ta, ko na haukace ko kuma na mutu.
A'a, ba na iya gane kowa sai kai Umar. Kai kaɗai ne ido da zuciyata suke gani. Kai ne kuma wanda zan iya rayuwa da shi ta har abada.
To amma sai nake ganin kamar kuskure ne. Ki bar abin da yake hannunki, ki je ki kama gaibu.
Ina da tabbacin zai zo gare ni.
To da wace wadda kika dogara?
Da zuciyata.
It is a story of father, son, father's friend, and also a driver who's fall in love with one girl. Who take the lead and what will happen after all? Find out in Muradi.
Ba zan iya ba Umma, idan har haka ta faru wallahi mutuwa zan yi.
Ba za ki mutu ba.
Habib ba zai iya rabuwa da ke ba.
Zai iya.
Ba zai iya ba.
Wallahi zai iya.
Me yasa?
Saboda yayi rayuwa kafin ni, kuma zai iya ci gaba da rayuwa bayan babu ni.
Executive Producer Kabir Muhammad Yusuf. Story screenplay by the genius scriptwriter Abba Harara. Produced by the innovative producer Abban Tausayi and directed by Mujittafa H. Muhammad. Muradi.
Haba Ummi, ki taimaka wa rayuwata, ina matuƙar son ki. Ba laifi ba ne ba. Menene aikin haramun a ciki idan na aure ki?
Ko da babu kowa a cikin zuciyata, wallahi ba zan taɓa son ka ba. Na riga na mallaka zuciyata ga yaranka. Ba yaya Habib ba ne, Umar ne.
Umar direba? To ko babu shakka yau zaman Umar ni da shi zaman mu ya ƙare, ya zo ƙarshe.
Kamar yadda zaman ta ya ƙare a cikin gidan nan ba, munafukai.
Dan Allah.
Wallahi tallahi fiye da wannan ma sai na miki inda zaki riƙa taɓa lafiyarta.
To wallahi tallahi ba ku isa ba.
Ina tabbatar miki da ranki da lafiyarki, a gabanki akan idanunki za a yi wannan auren.
Ba zai yi ba. Wallahi ba zai yi ba. Saboda Ummi ta wace ni ni kadai, kuma ni ne na dace da Ummi.
Muradi coming your way.